Duk ka duk lokacin da aka ce akwai shugabanci, to a mutunta shugabanci. Idan an mutunta shugabanci, shi kuma shugabanci zai mutunta ka.
Kuma duk lokacin da aka ci gidanka ya nasara, to yi ƙoƙari nasarar nan ƙarfafa.
Alhamdulillah. Ba ka son gidanka ya samu baraka.
Saboda haka masu ma ƙoƙarin cewa a samu barakar, to Allah ya shirya su.
Yawa.
A ɗunke.
A ɗunke. Mu abin da muke wata, musamman babban farin ciki na jam'iyya ta PDP ba taɓa kafa gwamna a jihar Zamfara ba sai wannan lokaci. To duk abin da zai jawo mana alkhairi, za mu ƙoƙari mu jawo shi. Duk abin da zai kawo mana baraka, muna roƙon Allah ya nisance mu da shi.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Domin ai alƙallar shi Gamjin Gusau muke kallo, muke auna aƙidodin shi, sai mu ji daɗin faɗin maganar shi. Yanzu bari baka wani misali da kwamishinan kwanana na watsa labarai Manar Haidara. Wato Manar Haidara wani mutum ne wanda idan baka iya shi ba kuma baka san shi ba, to ba za ka mai kyakkyawar fahimta ba sai ka matso kusa gare shi. Manar Haidara ɗan siyasa ne. Ka san dalili? Ya yi wani abu guda wanda da na ji haushi, sai daga baya sai na gane to wannan fa siyasa ce, kuma ya nuna min shi ma ɗan siyasa ne. Kuma haka ake so ɗan siyasa. Idan 'yan siyasa suka taho a matsayin sun wa jam'iyya wahala, suka taho wurinka suka nuna husatar su, domin mu mun zo wurin shi tare da wasu, suka nuna husatar su ne da gwamnati ta watsi da su, aka ɗauki borin wallahi mun da kwana 2 ma barin PDP za mu nan, sai ya hushe da dariya, sai ya yi rami mai zurfi da ni har ni da jagoran, sai ya ruba mu cikin ranar da wasa da dariya, duk sai hankalin mai kwanta har muka ji daɗi, muka ta muna annashuwa. Kaga bai mana bakan magana ba, bai husata ba, bai yi hushi ba ga duk maganganun da mu muka gaya mai, shi bai husata ba.
Sai ya ƙara fahimtar da kuma.
Sai ya ƙara fahimtar da mu. Sai na ce maka har ni da jagoran ya rame na faɗa, muka ta muna annashawa. Kaga kenan ya nuna ya iya mu'amala da mutane, kuma ya nuna cewar shi ma kenan yana bin jagorancin mai daraja Gamjin Gusau. Idan ka kaji wani ɗan siyasa da hushi, ɗan siyasa ta so da hushi, wala ba ɗan siyasa ba ne. Idan ka je wani ɗan siyasa kana zage-zage, zaka ji ya taso yana lallashin kai, zai ɗauko kuma magana da ba ta ta daɗi sai ya aza maka, sai ka ji hankali ka ya kwanta. To shi ake ce ma ɗan siyasa. Amma in ka je gidan ɗan siyasa ka yi magana ya yi hushi ya taso, a ina ya faɗi, ba ɗan siyasa ba ne. To kaka Manar Haidar sai na gane, a to Manar Haidar shin shi ma ilimin siyasa ne ko karatun ta ko a Gamjin Gusau koya mana ɗabi'a? Ka gane? Kuma duk a wurin wallahi kowa husata, amma cikin minti 10 ya sauke kowa. Billahi lazi muna ta kai kowa ga kai, amma mana ɗan siyasa ne, Manar Haidar mutum mai kirki ne. Ka gane? Ka ga wancan husata da suka yi an sauke su. Amma ina ƙara roƙo, ka san kamar da ci maka mai daraja Gamjin Gusau ɗan adam ne, azizi ne, bai yiwu a ce da kuskure. Kuma mu in muka ce da kuskure za ba son shi muke yi ba. A ƙoƙarin da yake yi, ina ƙara roƙo, ina ƙara jawo hankalin gwamnati don Allah da girman Allah, kamar yadda ba zato ba tsammani ya taho ya saka musu 'yan siyasa ya yi mukamai, mai daraja Gamjin Gusau ya taho kuma ya ci gaba da saka mu duk waɗanda suka wahala da shi a gidan siyasa.
An sa yi masa wasu tambayoyi, amma sai ya shiru, ya ce a jira lokaci. Yana bin abu daki daki bisa tsari, kuma zai yi abu nagartacce wanda idan yamma abu za ka saya maka. Da tunanin ko idan zai gina ka, zai gina ka bisa kyakkyawan hanyar da za ka ɗore.
Za ka ɗaure, gaskiya ne.
Kanka da sauransu.
Gaskiya ne.
Wani ƙarfafa ƙwarin gwiwa za ka yi, musamman shi sarkin yaƙi ya ƙarfafa ma magoya baya su ce to duk aikin alherin da ake yanzu, sakamakon zaɓen da ka yi ne, sakamakon goyon bayan da ka baya ne, kuma sakamakon kishin da kai ne na zaɓen nagartaccen shugaba.
Wannan gaskiya ne. Ya su kansu yan jihar Zamfara waɗanda suka zaɓi mai daraja Gamjin Gusau, duk goyon bayan da suka bada dama, ai sun ba da goyon bayan ne domin suna da kyakkyawan manufa ga wanda suka zaɓa. Kuma shi duk abin da zai yi bai garaji, kamar yadda duk sanda aka yi mai tambaya sai ka ji ya ce a jira lokaci. Shi a zuciya ta ya san me yake nufi.
To muna fatan in ta fashe nan gaba a ɓangaren siyasa, to abun zai bada mamaki.
Ai za ta ba fashe ba, ga ta fashe ba. Ai ta fara fashewa, kuma ba su fara gani. Kuma mu kullum da ma buƙatar mu yau wanda ke ganin shi wani ne koko ba kowa ba ne a siyasa, a jawo shi a nuna kowanne, wanda da ba a yi da shi a jawo shi a yi da shi. Dama siyasa haka ta gada.
Za ka ga yau ba a yi da kai ba, gobe ai bai yiwuwa rana guda a ce ai da kowa. Bai yiwuwa. Dole ne ka ga an wa wancan ɓangare, gobe a wa wancan ɓangare, jibi a wancan ɓangare. Abin da nake so mutane su gane, gwamna ba shi kaɗai adda haƙƙi ga jiha ba. Gwamna kuma ba ido, gwamna ido biyu gare shi, kunne biyu gare shi, amma gwamna yana wakilai domin wakilai su je kuka al'umma, zo su gaya ma al'umma. Idan wakilai sun je kuka ba su gaya ma gwamna ba, wallahi Allah ba zai tambayi gwamna ba. Su wakilan nan da suka toshe abun, wallahi su Allah zai tambaya gobe. Saboda haka ne gwamna ke wakilai, kai na ba kwamishinan ɓangare kaza, kai na ma SA kaza, kai na ma darakta kaza, kai na ma kaza, domin siyasa babbar riga ce, kuma gwamnati uwa ce, tana buɗe ƙofa kan kowa. To amma kana ji kana gani abu zai zo nan ƙofar gidanka ya wuce je ƙofar gidan makwabcinka. To kai ma gobe makwabcin na gani zai zo ƙofar gidanka ya bar ƙofar gidan shi. Haka siyasa ta gada. Idan ka yi haƙuri, mun yi imani da Allah mu rija Gamjin Gusau zai saka muku. Ah, to ni yanzu in Gamjin Gusau ya kira ni ban naira miliyan 100, billahi allazi la ilaha illa ƙare ya mini digi wanda ni ma zan kira wasu in musu digi. Dan in yaba miliyan 100 zan yi in bushasha. Amma yau in ya mini digi, zan ƙira jawo mutum 10 sai in musu digi. Ya ɗauko naira miliyan 100 ya ba jagaban matasan Bungudu, sai ya ce a'a, ranka ya yi min digi wanda ni ma zan jawo matasa na Bungudu. Ya ɗauko naira miliyan 100 ya ba Honorable Maraba Diddi, sai ya ce a'a, ranka ya yi min digin da zan riƙe ƴan Maraba Diddi, ƴan Magamin Diddi. Ka fahimce ni, Bello Usaini? So kaga a ɗauki kuɗi a ba ka kai kashe huna ba shi ba ne siyasa. Shi gwamna abin da yake so sai ya auna wace kahawa ce zai yi maka wadda kai ma za ka hauna bayan ka. Don in ya ba ka kuɗin kai kaɗai, kai kaɗai za ka shasha. Ƙarshen ta ma in ya ba sarki yaƙi naira miliyan 100, ai gobe sai in ƙaro mata biyu. Ka gane? Sai a wajen sai ya wuce America. To da sun ƙare kuma sai in dawo tsugunna. Ran da bai ƙara ba da sai in dawo kama zagi ne, to la gwamnan to bai taimake ni ba. Eh, shikenan ka ƙyale ni, ka min taimako. Amma in kai mini digi, na ɗauko mutane na na kawa, to har abada mutanen ba su mancewa da kai, ni ban mancewa da kai. Wannan shine gaskiyar magana. Al'ummar jihar Zamfara sun yi dace da gogagge, harziki, jajirtacce, kuma wanda kullum da 'yan jihar Zamfara ke kwana da su yake tashi. Kuma muna roƙon su su ci gaba da addu'a. Sun san addu'o'in da suka yi kamin ya ci zaɓe. Yanzu ma su ci gaba da mishi addu'o'i, Allah shi ƙara ba shi nasara.
Duka bayanin da kai, mai girma sarki, ana magana kason farko ne akai. Duk ayyukan da aka yi kason farko ne akai. Shin abun yana da ban mamaki sosai, kuma ba a je an ciwo bashi ba. Ba mu sani ba ko kana da wani sirrin hulɗar kuma yadda abubuwan suke kasance.
Wallahi ba wani sirrin hulɗa ko cin bashi, a'a, na ce ma iya shugabanci da kuma sanin shiga da hita ga mutane masu daraja, masu kima, wanda Gamjin Gusau yana da wannan alfarma duk duniya. Sun san wane ne shi, sun san wani mataki ya hau, sun san me ya riƙe, bai ci amana ba, kuma duk inda ya riƙe ofis ya kwatanta gaskiya. Shi kaɗai aka samu an ɓata ma suna a EFCC, EFCC ta zo har ta ba shi haƙuri ta biya shi tara. Saboda me? Saboda gaskiyar shi. So duk mutum ya zama irin Gamjin Gusau, to duk inda ya shiga Allah ba zai bari ya wulaƙanta ba, ba zai bari ya tozarta ba. Kuma duk yadda zaka so ka ce sai ka ga bayan irin wannan, to kai zaka ja ma kanka wahala, kuma zaka ja ma kanka aiki. Ni kullum hankalin da nake jawa ga 'yan jihar Zamfara, duk bai su mai da hankalinsu da farko su ci gaba da addu'o'i kan maganar tsaro. Na biyu, wannan jagora ba su da abin da za su yi mishi, su ci gaba da musu addu'a, su ci gaba da mishi addu'a. Alkhairan nan da ya sa gaba nai, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi. Idan zai shekara 1 ya irin wannan alkhairi, to ina ganin shekara 8 jihar Zamfara ba za ka iya gane ta ba. Kuma duk local government 14, babu local government ɗin da za ka je babu Gamjin Gusau, babu wani abu wanda ya kai a ƙauye, babu wannan local government. Kowace local government ya kai ci gaba. Domin da wuya ya yi tahiya ya dawo baka ga ya je rangadi ba na wasu ƙananan hukumomi. A'a, da wuya sai ka ga ya je wasu ƙananan hukumomi ya yi rangadi. Kuma su kansu al'umma, mu muna da wata matsala. Matsalar mu gaskiya ne, shi mai yunwa in ma ya rashin haƙuri bai yi laifi ba. To amma muna da rashin haƙuri ga wasu abubuwa, kuma lokacin rashin haƙurin mu yakan ja mana matsala. Amma akwai rashin haƙurin, akwai abin da zai zama ba za ka iya haƙuri ba. Ganin kake, a'a, to ai abubuwan nan ga suna ana ta yi amma ni ba a yi da ni. Abubuwan nan ga suna ana ta ba wasu, ni ba a bani. Wannan gaskiya ne, musamman in kana ganin ka wahala, ka bautu, ba wanda ya isa hana maka wannan magana. Kuma babu wanda zai ce don me zaka ce ba a taimake ka ba. Wannan ba illa bace, amma dai ai abun cikin hikima, A yi shi cikin ilimi. In Allah ya duniya don Annabi, mu rija Gamjin Gusau zai saka mu duk waɗanda suka wahala, kai har wanda yanzu wanda ke cin moriyar abubuwan da ya ai ba yan PDP bane kawai, domin yanzu ba gwamnan PDP bane, gwamna ne na kowa da kowa jihar Zamfara. Da kana so da baka so, gwamnan ka ne, duk ya da shi. So kaga da ka nemi alheri da ka nemi alheri dai, ƙara ma kai fata alkhairin, domin in sharrin ya samu kana cikin jihai, amma alheri ya samu ko ba ka so dai, in baka samu ba wannan ka zai samu. To shi ya samu ke son al'ummar jihar Zamfara su ci gaba da addu'a, su ci gaba da Gamjin Gusau fata alkhairi. Kuma duk wanda ke ganin ba a yi da shi, za a yi da shi da yadda Allah. Kuma in Allah da shi ma zai ji daɗin wannan gwamnati. Kuma da yadda Allah, mu da muke fitowa muna waɗannan maganganu, inda mun leƙo mun hango ba mota biyu da shi, wallahi ba mota biyu, kai tsaye wallahi za mu dawo mu ƙara cewa ka ku yi shi. Amma da muka leƙo mutumin kirki ne. Ai ba shi kaɗai bane gwamnan PDP, amma shi kaɗai Allah ya jarabta na in so in zo in zauna inda yake. Akwai inda ma ake son dole dole can zan je in zauna. Yanzu misali kamar Bauchi, ai duniya in tare Bauchi tun san nake gudun hijira, amma na gani jihar Zamfara nake so Gamjin Gusau kwanta nan a rayuwa, saboda shi na fuskanci alƙilla ta yi ta taimakon al'umma. Duk haka kullum muna roƙon Allah ya karkato da hankalin Gamjin Gusau ya ci gaba da taimakon al'umma. Su ma muƙarrabai su koyi halaye irin nashi, su koyi ɗabi'u irin nashi, su daina husata. Ko da mutum ya yi abu ba daidai ba, ɗan jam'iyyarsu, kar su husata, a'a, su sassauta, domin sai su yi aiki ƙila zuciya ta saye abun nan. Ai wanda ya nuna yana son ka yau, in ya dawo ce bai son ka, wallahi ƙarya ne, a ɓacin rai ne. Sai ka sassauta kamar da kaga mai gidanka na yi. Don haka ina kira ga su mukarraban gwamnatin jihar Zamfara su yi koyi ga mai daraja Gamjin Gusau, su yi koyi ga abubuwan da yake yi, tun daga kwamishinoni, kantomomi, duk wani mai kujera ya yi koyi da abin da mai daraja Gamjin Gusau ke yi. Alkhairin nan da yake yi su riƙa yi nai, abubuwan da yake yi na kyakkyawan manufa su riƙa yi nai. Ba mun ce ba su yi ba, don kuka ce ba a yi ma, to ana wa wani, don bai yiwa a ce gaba ɗaya ba a yi, amma dai a buɗa, sai an buɗe siyasa, buɗe ta ake ta yi faɗi, wancan ya samu, wancan ya canta, wancan ya canta. Wannan shine nake ƙara kira ga waɗannan mukarraban gwamnati, don Allah don Annabi su jajirce ga jajircewar da suke yi, kuma ne musu fata alkhairi. Allah shi kai su inda suka je lafiya, ƙasa mai tsarki, Allah shi maido su lafiya, kuma su zo su ba jihar su haɗin kai, kuma su ba al'ummar su gudunmuwar da duk suke son a basu. Wannan kullum muna musu wannan fata.
To sarki, kahin ɗan buɗe layi.
Na'am.
Ya wata magana farko a cikin muradu shida na mai daraja gwamna, His Excellency Dauda Lawal, musamman sha'anin tsaro. Sha'anin tsaro yanzu ba magana na kan siyasa. Sha'anin tsaro ya leƙa gidan kowa da kowa. Yau an taɓa ɗanka, ɗan uwanka, uwanka, wani dangin da kake da shi. Abu ne wanda kusan a iya cewar a ire-iren ku ke kira da babban murya da cewa a dawo a haɗa kai, kama daga dukkanin masu ruwa da tsaki har jami'an tsaro da sauran al'umma, na ganin cewa an zo an rungumi wannan matsala domin a bada haɗin kai da goyon baya domin ganin cewa an yi babba. Bari in baka da haka dama kai wannan kira lokacin al'ummar jihar Zamfara da ma sauran jihohin da ke tare da mu kai tsaye, domin ana sauraron ka ko ina a faɗin duniya yanzu a shafin mu ta yanar gizo www.cityfmgusau.com. Wani kira za ka yi ga al'ummar Najeriya, musamman arewa maso yamma da jihar Zamfara, na ganin cewa an zo an haɗa kai a domin maganin wannan matsala gaba ki?
To, shi da ma dai sha'anin tsaro, musamman wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi mu arewa, a maganin shi na farko ita ce addu'a. Na biyu, kullum muna faɗi, rashin tsaron nan duk yana cikin mu. Akwai mu talaka ciki, akwai 'yan kasuwa, akwai jami'an tsaro, akwai su ma'aikatan gwamnati, akwai har wanda bai komai, duk muna cikin waɗannan harkoki. Abin da ya kamata mu riƙa sa ido, idan mutum ya shigo a unguwa yana baƙo, ba ku san shi ba, kada ku ba shi wuri sai kun binciki daga ina ya fito, ko waye agent ɗin shi a wuri. Yanzu misali, ni ga ba cikin Zamfara nake ba, da na zo yana neman gidan haya, Arma a ɗan jaridar ku, ina ganin da ya je neman mai haya, shi ya zama agent ɗina a matsayin shi ya san ni, shi zai tsaya mini, ba a san ni ba, kuma suna da gaskiya. Akwai abokin shi, ɗan jihar Zamfara ne, can marmar diddinin da ke Bello Usaini, da bala'i ya bala'i ya taso ya dawo Zamfara, Arma shi ya nemo mai gidan haya. Amma Arma sai da aka ba shi takarda ya cika da cewar na san shi, na san sana'a shi, na san aikin shi, to kaga an san wane ne ya kawo ka. Amma idan kun ga mutum kawai cikin ku ya zo ya zauna, ko kuwa kila alheri yake yana kyauta, ko Yawa, ya gina muku rijiya, ya zo ya ɗan ɗauko ɗiyan ku yana ɗan ba su naira dubu dubu, a wallahi mun yi babban mun yi makwaci na kirki.
Yana iya ma gina muku rijiya.
Ku binciki daga ina ya hito. Mugu makwaci ana mugu makwaci.
Kwarai da gaske.
So mu sai mun ba jami'an tsaro haɗin kai har za su san gurɓatacce, domin jami'in tsaro bai iya gane wancan mai laifi ne. Kai ɗan gari ka fi ko sanin mai laifi. A unguwarka ka san wallahi wanda ke da laifi, ka san wanda bai da laifi. Ko a shiya aka zo aka tambaya shiyar can da waye da waye mutum mai kirki, za ka ƙirga. To kaka sai mun tattaru gaba ɗayan mu mun hidda ƙiyayya. A'a, mu kalli jihar, mu kalli al'ummai. Ni ba in ba ta shahun ba, za ta shahi ɗan uwana, za ta shahi masoyina. To kaga kenan mu zo mu haɗa kai, mu tattaru, mu ba gwamnati haɗin kai. Gwamna abin da kawai ya sani ya ba da gudunmuwa. Ya za a yi a ba jami'an tsaro gudunmuwa domin su gudanar da ayyukansu? Jami'an tsaro, ya za a yi 'yan gari su ba su haɗin kai, su ba su sirri na ƙarƙashin ƙasa na gaskiya da gaskiya, ba na cin amana ba, domin su je su kora musu gurɓatattu? Don haka dukkan mu sai mun taru tsaro zai tabbata. Dukkan mu Najeriya abin da ke ɓata tsaron nan son kai. Koyo mai gidana ina so ne ya faɗi, to duk wanda za a kashe a kashe. Kaga hauka ta shiga.
Na'am. Wa alaikum salam. Wa ke kan layi? To, ina jin kana ji bai da mu azanta mu da mai girma Alhaji Mustapha Umar Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya.
Lallai na ji sarkin yaƙi tun daga farko har kawo yanzu da Allah ya taimake ni na samu na kira na samu. A kuma na kuma sai kudirin da yake ta faɗi na a wannan gwamnati, musamman da wannan jiha tawa, da sai kudurori masu kyau kuma ya suna gani zahiri. Yanzu misali a ma'aikata yanzu bai an san 7,000 sai dawo yana su zauna. Yana so. Sai da wani baki ko wani koshi wanda ai lokacin Buhari san cewa aka ce ai a yi minimum wage 30,000. Amma abu ya ce kasa ciki kasa sai su ana ya kawo dama. Ko haka ne murna ma. Sannan wani ma'aikata da musamman ma na lokacin government da malamin makaranta. Na firamare aka da 15,000. To amma yanzu
Yau gashi za a bashi 30 ƙarshen wata.
To kaga muna ƙungiya da muna da yan uwa abokan kan da ya ce ko waɗanda ya kamata ba ka so maka ka abin da suke koma ɗan uwan abin da ya koma ɗan uwan ka shi ita wannan ta ke tabbata. Wannan ke da kuma abu na biyu, rawar airport, gaskiya ina mai alfahari da ke rage ka ita da ainihin a zuciya ta da mai girma gwamna ga wasu kudurin da zai cika a ce ga shi mana airport wanda duk jihohin Najeriya da wayo waɗanda aka mana jiha tare Najeriya babu waɗanda ba su da airport, wasu ma haka dai. To kaga nan ba ƙaramin ci gaba ne ba. Ko kuma abu na uku, don Allah hanyar nan ta Rawayya tun daga farkon har zuwa ƙarshe, don Allah ya ce kuma inda hali ma a yi na hannu don ya zama dole ya zama express. Gaskiya muna buƙatar
Kuma kuna son a yi muku da ranches na ko tractor.
Mai ƙara aza mana kan hanya mafi daidai, sannan kuma shawara ta ƙarshe a gurguje da Allah nan a masu da an gada shi nan da tsarin yayi da Allah a kawo sabbin motoci, saboda duk motocin da sun shege ne su za a sabbin motocin da za a samu su Zamfara State Transport. Sai mu ƙara na wata ta shafa ba da rufin muku ga waya Zamfara na Usman Rawa yan gida.
To godiya muke, mun gode kuma da yadda Allah mai daraja Gamjin Gusau duk ya ji wannan kuka naka. Kuma maganar motoci da yake yi sabbi, ai wannan tsari ma in Allah ya duniya don Annabi an wuce wannan, domin za lokaci ake jira. Amma riga an yi order, lokaci ake jira. Kuma hanyar da ya roƙa, mai girma gwamna ya san da ita. Duk wata hanya da ka san za a yi, mai girma gwamna ya san da ita kuma.
Musamman ma dai idan ka ɗauka musamman daga wancan babban ranar Unguwar Gwaza. Zai canza sabon salo daga nan abun da ya kai wannan titi na a hilin jirgi.
To alhamdulillah.
Da zuwa wurare kusan zaka iske cewa an ba su kula ta musamman domin duniya za ta ga wurin.
Wannan gaskiya ne.
ta shaida 'yan kasuwa na duniya za su biyo.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Su sarki yaƙi za su shaidi, mayan baƙi za su.
Alhamdulillah. Don haka wannan da yadda Allah kowa zai shaida wannan in Allah ya
Assalamu alaikum. Wa ke kan layi?
Barka da ƙoƙari, barka da aiki, barka da yammaci.
A barka da aiki yau kan na kaji da sarkin yaƙi.
Masha Allah, ni ka ya ita da magana da yawun ƙungiyar mabugawa da ta Zamfara ya hau.
Na'am.
A alaihi da wani aka saka mana riba ko gaskiya da ko doka ta saka mana.
A sarki hone wannan sarkin yaƙi abuka.
Masha Allah, alaihi da wani gaskiya ni kan. A ga gaskiya dan garin Gusau. Yanzu ya tabbatar da cewa shi ba kuma yana sarki. Ganin cewa irin hanyoyin da aka shirya da kadiba daga ɗaukar abin da ya kai gada. Misali. Idan ka hau wannan titi a nan kusa mai ina tabbata maka da gaskiyar an je wa kawa da cikin wani abu da yake. To ba zan iya da shi ba.
Na'am.
Allah ya saka mana.
Amin. Amin. Amin, Muktar, muna godiya ƙwarai da gaske. 08084176761. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Suleiman Lawal ko barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Barka da wannan lokaci, wa ke kan layi?
Ina magana da Sama'ila Abdullahi Karmada.
Malam Abdullahi, ina fata ka ji babban bakon mu yau.
Na ji babban bako kuma na ji maudu'i, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya Allah, muna godiya.
Lalle kukan ma a cikin karamar hukumar mulkin Borno.
Na'am.
Amma gaskiya Malam Suleiman kan hanya gaskiya.
Akila ka san kuna cikin kaso na biyu, mai fata.
A yi fata za a samu cikin kaso na biyu.
Allah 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 ya Gwamnati muna cikin wannan gwamnati.
Amin.
Sai dai mu kuma masu da addu'a, wallahi muna da ƙarancin hanya kuma ba sai da muke da gudan ma
Insha Allah.
Don Allah da za ku kai ga layi.
Za mu sa ku cikin addu'a ku shiga cikin kaso na biyu.
Allah ya
Sai mu ce to mai mu ce a sa kannan mu ciki.
Ya muka da hanyar da kana warwa mu lafiya.
Na'am. Da madalla, muna godiya. 08084176761. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke kan layi?
Malam Suleiman, suna tare da Mutar da Sosai.
Alhajiri, barka da ƙoƙari Malam Mansur.
Mutar Mutar.
Muktar, to Muktar, kaji sarki yaƙi.
Lafiya da fatan Allah ya saka mu da alheri.
Amin ya Allah. To. 08084176761. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci, a gurguje sakan 30.
Kana magana da Yaya da Sani.
Ka san lambar ka ba ta batuwa.
Masha Allah. Ina gaida babban bako, Allah ya
Amin, sarki yaƙi na godiya.
Ni ma da Allah abin da nake korafi a kan ko ɗan garin gasa da ainihin sabon garin ko ɓangare. Da Allah ya taimaka musu da hanyoyi na ruwa domin in an kai ruwa da wani yana cushewa.
Insha Allah, to Allah ya sa ku cikin kaso na biyu.
Saboda ka ga muna cikin
Aha, sha kurmin ka, kwantar da hankalin ka, yi dai addu'a kawai.
Yi dai addu'a, in Allah za ku shiga kaso na biyu, za ku shiga kaso na biyu.
Eh, sarki ya ce gwamna addu'a yake so.
Eh, gwamna addu'a yake so, za ku shiga kaso na biyu.
Amin. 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 Amin ya Allah.
Amin, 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 amin.
Amin ya Allah. Sarki, yana mamaki sau da yawa mutane na fahimtar wannan bawan Allah. Lokacin da suka bugu, sai dai ai addu'a a samu ciki.
Wannan gaskiya ne. To abin da suke addu'a a samu ciki, sun gane ina ya nufa. Kuma sun gane menene kuduri ne. Kuma sun yarda da cewar abin da ya sa yayi wancan abu, to shi zai sa a yi musu. To kaga sai su ce a sa su ciki. Duk wanda ya gani ana aiwan alheri, ba ka ta shi ba sa ciki abin alheri.
An yi imani da kawo zai kawo.
Kuma an yi imani da zai kawo ci gaba.
Yanzu akwai wannan 100%.
Akwai wannan. An ba shi yadda, an kuma amintin da zai yin. Duk wanda ka gani jihar Zamfara kai magana gwamnati sai ka ji ya ce wallahi zai yi, a dai ba shi lokaci. Talaka ma da a cikin daji ya yarda ga zuciya ta yi gwamna zai yi, a dai ba shi lokaci. To mu ma muna kan hanyar na cewar gwamna zai yin, a bashi lokaci. Mu daɗin da muke ji, in muka faɗin za a yin, kuma sai a waye gari mu zo mu da martani an yi. Mu shi ne daɗin da muke ji. Maimakon a mara dariya ko a mu ji kunyai, a'a, sai mu ga anyan. Don haka muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara, kuma zan ɗan yi wani kira ga mai daraja Gamjin Gusau tare da jigajigan jihar Zamfara.
Kamar yadda na faɗa, ɗanka ɗanka ne, domin shi gwamna uba ne na kowa. Kuma idan ɗanka ya laihi aka yi mishi warning, to kamata ya yi a yahe mishi laihin shi. Zan neman ma wasu 'yan majalisu alfarma.
Ai ba hurumi yanzu, Hurumin shugabanni.
A'a. Tsaya ka ji.
Sarki.
A'a, tsaya ka ji. Ai duk duniya kowa na neman alfarma.
Kwarai da
Kuma mu muna iya neman alfarma wurin kowa.
To dama ai ka san ko haɗin kai ake so.
Domin Haɗin kai ake so. To ai tsaya ka ji. Ai alfarmai ba su za a wa ba. Mutanen da suka zaɓo su za a wa. Kuma shi mai girma gwamna mai tausayin al'umma ne. Ai mutum na zuwa ya ma ba daidai ba, kai kai mai daidai. Mutum na zuwa ya zage kuma ka bashi kuɗi. Ka gane?
To da yake mutum ne mai
Kuma mutum ne shi wanda zuciya ta yi Kyakkyawa ce.
Kyakkyawa ce.
So kaga duk mai kyakkyawar zuciya, duk abin da zaka gaya mai, to kamar ka ƙara mai ƙarfin gwiwa ne.
To abin da za mu ce da mu da kai ire-irenka. To Ubangiji Allah shi ƙara haɗa kai wannan shugabanni.
Dole na shugabanni.
Allah shi haɗa kai a siyasance.
Mu shugabanni mu na jihar Zamfara gaba ɗaya muna neman haɗin kansu domin al'ummar jihar Zamfara su ma su samu sauƙi.
Duk inda wata barka take, sa a ɗinke.
Domin duk inda baraka take, Allah ka kawo ikon da za a ɗinke ta.
Haɗin kai da mutuntawa.
A ɗinke ta, a mutunta juna. Domin shi shugaba sai ka mutunta shi har zai mutunta ka.
Kwarai da gaske.
Kuma yau ba shugaba ba, yau ai ko inda ka haihuwa na cikin ka, in bai mutunta ka ba ka mutunta shi. Duk ka duk lokacin da aka ce akwai shugabanci, to a mutunta shugabanci. Idan an mutunta shugabanci, shi kuma shugabanci zai mutunta ka.
Kuma duk lokacin da aka ce gidanka ya nasara, to yi ƙoƙari nasarar nan ƙarfafa.
Alhamdulillah. Ba ka son gidanka ya samu baraka.
Saboda haka masu ma ƙoƙarin cewa a samu barakar, to Allah ya shirya su.
Yawwa.
A ɗunke.
A ɗunke. Mu abin da muke wata, musamman babban farin ciki na jam'iyya ta PDP ba taɓa kafa gwamna a jihar Zamfara ba sai wannan lokaci. To duk abin da zai jawo mana alkhairi za mu ƙoƙari mu jawo shi. Duk abin da zai kawo mana baraka muna roƙon Allah ya nisance mu da shi. Kuma kullum addu'an mu Allah shi kawo mu shugabannin mu haɗin kai. Ai bai yiwuwa a haɗa mutum 10 kuma a ce kowa maganar ta zo guda. Amma hankali ake so, tunda shi jagoran mutum ne mai tattasa zuciya, za ka iya mai kau da kai, za ka yi ɓata mishi ya nuna ma baka ɓata mishi ba. Ka fahimce ni? To muna roƙon al'ummar jihar Zamfara a ci gaba da addu'o'i mu na jam'iyyar PDP, duk inda baraka take tsakanin mu Allah ka ɗunke ta.
Da ma matsalar
Da matsalar tsaro Allah ka kawo mana ƙarshen ta, kuma Allah ka kawo mu jihar Zamfara zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah shi kawo lokacin da Bazamfare zai je daji ya bacci gindin mangwaro da muka saba. Muna kawai lokacin mu yi bacci gindin mangwaro mu taso mu dawo gida. Da daddare can muke zuwa hiri gindin mangwaro sai ƙarfe 2 na dare mu dawo gida. To Allah shi kawo wannan lokaci jihohinmu na arewa wannan tsaro ya tabbata, mu kullum fatan mu kenan. Kuma Ubangiji Allah shi ƙara mai daraja Gamjin Gusau lafiya da imani da ƙarfin gwiwa da taimakon al'umma, kuma Allah shi ba shi ikon ci gaba da alkhairan da ya dasa kanshi.